Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, ni ne na kai gyaran mota. Sai mai gyaran ya ce ya canza min abu a jikin mota.
Na'am.
Amma kuma da na duba sai na ga na mota na ne bai canza ba. Ni ma da na zo biya na haɗa mata jebun kuɗi. Na yi tafiya ta. Na abin da ya ce ya saya ɗin sai na bashi daidai kuɗin, amma kuɗin ba mai kyau ba, amma sauran kuɗin aikin da ya, amma malam da na tafi kuma daga baya abin yake damuna.
Eh, to ai shi mai gyara ya yi laifi, kai wanda ya biya abin da zai biya ɗin shi ma ya yi laifi.
Na'am.
In ɓarna ta faru a cikin musulmi, so ake a datse ta, a hana ta ci gaba.
Na'am.
Amma in aka bar ta ta ci gaba, to ai kaga an yaɗa sharri, kuma Allah ya yi hani akan haka.
Na'am.
Saboda haka in har ka gane cewa lalle bai saya ba, sai ka gaya masa, gama shi da girman Allah.
Na'am.
Wannan abin nan da kace ka canza min, tsakaninka da Allah ka canza? Ka duba Allah wanda ya halicce mu.
Na'am.
Amana ce na baka, kai min gyara. To insha Allah Allah zai jiyo da zuciyarsa ya ce gaskiya kaza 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 kaza, kaga an kashe barnatin daga wurin.
Tunda an bayar. Na'am.
Amma sai ka ƙyale shi ka rabu da shi, kai kuma sai ka zo ka biya shi da kuɗin da ba mai kyau ba.
Na'am.
Duk gaba ɗaya an yi wa Allah laifi. Ran alkiyama sai an yi hukunci a tsakani.
Na'am.
To Allah ya sauke.
Amin ya Allah. To malam, sai mai tambaya ta gaba, Maryam Inuwa. Ta ce, malam, dan Allah a man bayani, shin sanya sarƙa a ƙafa wai haramun ne?
Duk a inda mace za ta sa abu don ta ƙara kyau ga mijinta ba haram ba ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Za ta ɗaura sarƙa, za ta sa zobe, za ta sa ɗan kunne, za ta sa ɗan hanci, za ta sa abin nan.